Kar ka zo ka ce to ai Qur'ani ne, ai hadisi ne, ko kuma a'a ka ce ai wannan ai fiqihu ne, ai hadisi ne. Me yasa ka ce fiqihu? Baka yarda da fiqihun ba ne? Baka yarda da fiqihun ba, to Allah ne ya saukar da Alƙur'ani, yayi bayani ga ayoyin da suka nuna a fahimci abin, ai aiki da wannan abin da aka fahimta. In ko kace zaka iya aiki da abin da kai ma kanka baka fahimta ba, baka son fiqihu, to fa baka da addini. Yawwa, hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma in kace kai ɗan tatsine ne, ba ruwanka da hadisai, ko ɗaya ɗan tatsinan ne, ba ruwanka da fiqihu, to kai ɓacecce ne kenan. Domin in ka ce da Alƙur'ani zan yi aiki, to ga Alƙur'ani. Allah ya nuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abin da ya isar muku haka ne, magana Allah ce. Allah sai ya ce wa ma yantiqu anil hawa, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya yin furici anil hawa, a ce ai dan san zuciya yayi. Allah ce baya haka. To amma ai yayi aiki, kuma yayi magana, kuma an yi a gabansa ya tabbatar. To tunda baya furta abin da yake na son rai, to da aikin da yayi da abin da ya faɗa da abin da aka yi ya tabbatar, meye matsayinsu? Allah ce in huwa illa wahyuha. Wannan duk ba wani abu ba ne face wahayi ne. Yuha da ake mar wahayi, wa yake mar? Allah. To kaga kaji wahayun thanin, sunna Annabi wahayi na biyu kuma, in ji wa? In ji Allah. In huwa illa wahyun yuha. Wanda da Annabi ya isar ko ya aikata ko aka yi ya tabbatar, ba wani abu ba ne, ji Allah, illa wahayin, face wahayi ne, yuha da ake mar wahayi, wanda yake yin Allah ne, kuma Allah shi ya faɗi wannan magana. Wa kadhalika, yadda ka ji wancan bayani ya gabata, kuma haka yake. Wato ma sabata, duk abin da yake ya tabbata min ɗariƙil ijma'i, ta hanyar cewa na tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, almajiransa sahabbai sun haɗu sun ce abin da wannan gurin yake faɗa bisa ga yadda Annabi ya karantar da mu kaza ne, duka mun yadda haka ne, mun fahimci haka. To wannan ma shari'a ce. Awil qiyasi, ko kuma suka ce a'a, duk gabaki ɗaya yanzu wannan hukuncin ya za mu gane aya ce ta ce dalla dalla haka ko hadisi ne dalla dalla haka? Aka ce a'a, ai akwai wata hanya, ɗauko hukuncin da ya gabata Alƙur'ani ko hadisi mu auna shi, in ya tafi daidai da wannan, to Allah ne ya ce, Annabi ne ya bayani, to gaya min maganar ka a nan. To kaga ɗan tatsine ya yi asara, wanne mai sukan hadisi da mai sukan fiƙihu. A haukansa da jahilcinsa zato yake da hadisin da fiƙihun ganin dama ce, alhali kuma ba haka ba. Saboda haka kazalika ma sabata min tariqil ijma'i aw al qiyasi, hanyar ijma'in malaman sahabbai da ƙiyasin da suka auna da ayar da hadisin, suka ce ya wannan ga yadda yake, to haka ne, shari'a ce. Sai ce fa innahuma, domin tabbasu biyun nan da kake ji, al-ijma'u wal qiyas ɗin nan, da ijma'i da qiyasi, duk biyun sabitani, kowane ɗaya ya tabbata, ɗaya biyu, su biyun sun tabbata bil kitabi, a littafin nan na Alƙur'ani mai girma, ijma'i da ƙiyasi sun tabbata. Was sunnati, al ijma'u wal qiyas sun tabbata a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda da ya yarda da Alƙur'ani, to sai ya hada da al ijma'u wal qiyas, dan sun tabbata a cikin Alƙur'ani. Wanda duk ya yarda da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya yarda da al ijma'u wal qiyas. Wa kullum minhuma, kuma kowane ɗaya daga al ijma'u wal qiyas ɗin nan, labudda, ba makawa, min i'timadihi ala dalilin khasin.
Fil mas'ala. Dole kowane ƙiyasi, kowane ijma'i sai ya dangana da wani dalili na Alƙur'ani, dalili na sunna, wanda ijma'in da ƙiyasin da nan suka dogara. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.